Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke tattaunawa da jaruman 'yan dambe, yara masu tasowa, sannan muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe. Shiri ne wanda yake ba mu dama mu tattauna da ainihin masu gidajen dambe, sannan mu tattauna da supporter masu ruwa da tsaki a harkar dambe. Har ila yau, rana da ta yi daidai da 30 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna a cikin garin Ogere, inda muke ta kawo muku shirye-shiryen wasannin dambe waɗanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere. A gwani baya ƙarewa kudu, gwani baya ƙarewa Gurmaɗa, gwani baya ƙarewa arewa Jamus. Gwaninka ko gwaninki wanda ba mu samu damar tattaunawa da shi a wannan tashar tamu ba, to ka rubuta muna sunansa a comment. Idan ma ba mu samu muka tattauna da shi ido da ido ba, za mu samu lokaci mu kira shi a ta ainihin wayar tarho. Idan wannan ne farkon shigowarka wannan shiri namu, ka danna muna liking, sannan ka danna muna ƙararrawa, sannan ka yi mana sharing domin shirin ya kai inda ake buƙatar ya kai. Wannan shiri ne wanda yake ba cin zarafi, ba zagi, ba cin mutunci. Shiri ne wanda zai baka damar ka yi gardama da mutum, kai Bagurmaɗe ne ka yi gardama da Bakude, ko ka yi gardama da Jamus, ko kuma Jamus ne ya gardama da Kudu ko kuma Gurmaɗa, ko kuma Kudu ne sai ya yi gardama da sauran Gurmaɗa da sauran ainihin Jamus. A duk inda kake cikin faɗin duniyar nan, idan kana buƙatar mu tattauna da kai da ta dangane abin da ya shafi dambe, kana da wata hujja ko kuma kana da wasu shawarwari da faɗakarwa da sauransu, to ƙofa a buɗe take. Wannan namba da kake gani a kan wannan bidiyon, ita za ka kira. Idan ka kira, in Allah ya so za mu samu mu tattauna da kai, tattaunawar a kyauta ne. A yau za mu leƙa a cikin garin Sokoto, gidan ɗan Tambuwal. In Allah ya so ya yarda za mu ainihin taɓo sarkin dambe Ali Ƙanin Bello. Sarki Ali Ƙanin Bello, duk dai mai bibiyar dambe a 'yan kwanakin nan zai ga cewa Sarki Ali Ƙanin Bello a jihar Sokoto ƙaddarar faɗuwa ta afka mishi. To dama haka ake son gwani, gwani in ba ya faɗuwa ba gwani ba ne. Wannan faɗuwa ba komai ba ce, faɗuwar ma adon ɗan dambe ce. A bayan shi wanda ya buge shi ya tsallake, mun yi fira da shi da cewa kar fa ya gudu ya bar gari, ya ce ba zai je ko ina ba. To fa ina gani ya tsallake ya bar gari. A baya ga yanzu dai muna akan magana Ali Ƙanin Bello ne. Idan mun samu mun tattauna da Ali Ƙanin Bello, to idan kuma ba mu samu Ali Ƙanin Bello ba ta wayar tarfon, tunda ta wayar tarfon za mu neme shi, to za mu je mu kira ainihin abokin dambe ne mu jiya me yasa ya tsallake ya bar jihar Sokoto bayan ya kashe Sarki Ali Ƙanin Bello, kuma daga farko ya yi cika bakin cewa shi ba zai je ko ina ba, ba inda zai je, ya yi niyyar tafiya amma ba zai je ba saboda kar a ce yawa sarki gudu. To mun ga sarkin dambe Ali Ƙanin Bello, sarkin dambe Garkuwan Cindo, tsohon sarki, shi ma ya dira a Sokoto, amma mun ga yadda ta kaya da shi da Ali Ƙanin Bello. Ali Ƙanin Bello, kai, wasan dai an dai tashi kowa ya ji kowa. Yanzu bari mu je jihar Sokoto mu lalabi sarkin dambe Ali Ƙanin Bello mu jiya wace waina ake tonawa a jihar Sokoto. Allah ya sa mu samu Ali Ƙanin Bello.
Mu jiya ko Allah zai sa wayan shi tana buɗe. Sarkin dambe Ali Kanan Bello. Muna kan neman sarkin dambe Ali Kanan Bello, amma har yanzu shiru dai, ba mu same shi ba. Ga mu nan dai muna ta neman sai shi sarkin dambe Ali Kanan Bello, amma har yanzu bai samu ya ɗauki wayan ba. Amma kamar yadda muka yi muku alƙawali, in dai har ba mu samu sarkin dambe Ali Kanan Bello ba, to za mu je kiran shi Bahagon Ali Kawoji, ainihin abokin karawar shi, mu jiya wani dalili ya sa ya bar gari dai da sauransu. Ga lambar Bahagon Ali Kawoji mun nema, in Allah ya so ya yarda mu gani ko Allah zai sa mu samu ainihin shi Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Ali Kawoji, kahin in kira ka na fara kiran sarkin dambe Ali Kanan Bello, bai samu ya ɗauki wayan ba. Sai na ce to bari mu kira mu karkare da tattaunawa mu da shi Bahagon Ali Kawoji akan wani alwashi da kai kuma baka samu ka cika ba. A can jihar Sokoto, ranar da Allah baka nasara ka bige sarkin dambe Ali Kanan Bello, na yi ma wata magana, na ce Allah sa dai ba za ka bar gari ba, ka ce ai ba za ka bar gari ba, da ka yi niyyar tafiya ka je wajen biki kuma ka wasa saboda kan mutane su yi ma surutu. Ko mina na sa Bahago ya bar gari ba tare da ma sanin sauran masu gidajen dambe ba da shi kai ne Ali.
Eh, a'a, ka na ce ma na zo in je ajo, to amma kuma a kaka shi zaman je ranar baran jima'a ban wuce ba, kuma ranar nan kowa ya san bai to gidan dambe ba ranar.
Ok, shi Ali bai ta gidan dambe ba ranar kenan.
Bai zo ba. Ƙwarai, bai zo ba gaskiya. To ni kuma ban gan shi ba gaba ɗaya, ko labarin shi ban ji ba. To ni kuma ba dole in ta inda zani ba.
Gaskiya ne.
Sai da gari ya waye sannan na zo nan garin, sannan na gan shi an da shi daga kwan kace mai sun taho. Ana kira, na ce to shikenan.
Mutane da yawa suna ta comment suna cewa kai ka ce ba za ka je ko ina ba, amma kuma gashi an duba ba a ganka ba a cikin gidan damben jihar Sokoto.
A ni ala mun ga da hujja.
Da to yanzu kenan misali shi Ali Kanan Bello idan yana son fansa ta, za a iya cewa iske ka wace jiha kenan?
Gani nan, gani Maraba ma an samu na 300,000 da shi jibirar Ladi za a yi ranar ajin Baba Labaran nan Gomba.
Maraba za ku buga damben 300,000 da Ali Kanan Bello?
Inda ya zo za a yi ta insha Allah.
To kana ganin kana tabbacin shi Ali Kanan Bello zai zo Maraba?
To wallahi kai, in Allah ya so nake tunanin zai zo. Idan nake tunda mai gidan shi ne ake wa mai gidan Labaran nan Gomba.
Misali ka san akwai damben da ake sawa ba a sanar da ɗan dambe ba, kana ganin ai shi Alan an riga an sanar da shi?
An san da shi, an sanar da shi.
To misali mutane suna ganin Ali ba ya fiya gare ba ta ɓangaren fansa, ana ganin misali ko da a ce ba a samu ko wannan damben ba, Ali irin yadda kisan nan yake ganin kamar ya so sa mai zuciya, kamar shi na iya biyan ka ko da dai damben kasuwa na kai ko damben kyauta na, ana ganin yana iya yi ne ko ba damben kuɗi ba.
A to za a yi mana.
Misali Bahagon Alkawaji ka bige gudan sarki a cikin taron mutane, kana ganin misali kana ganin a sarki abin nan ya riga ya so sa mai zuciya, tsaya mai a zuciya, yanzu kai wani irin shiri kai na tunkara sarki nan gaba?
A na riga ya Allah ne kan na ga yi ko lokaci mu da shi da kwana ko lokaci ne, insha Allah rabbi Allah zai ba mu sa'a.
Mutanen duniya da yawa suna cewa wai wayo na kawwa shi sarkin dambe Ali Kanan Bello, baka tsaye da kafa, gudu kake yi, daga dai ƙarshe kai mai dabara ma ka samu ka bige ya, tunda ana ganin a damben ku sai dai kora ka da gudu kuma ka tsallake buhu da baya ka dawo dai ka swace shi.
To ka san jara baya ga rago ba tsoro ne ba. Gyara shirin hana ne.
Watan dai duk wanda yake da niyyar kallon damben ku a wannan Lahadi mai zuwa kenan, a haɗu da shi a Maraban Nyanya, za a yi ta ta ƙare a jihar Nasarawa.
Insha Allah, in Allah ya sa da za a yi ran damben 300,000 za a yi damben insha Allah.
To wani irin kira za ka ƙara yi ga masoyanka masu yi ma addu'a, suna ƙara ba ƙwarin gwiwa? Ka san sai da addu'ar uwaye da sauran masoya mutum yake kai wani mataki.
Gaskiya haka ne, to kawai a ta da addu'a Allah ya ba da sa'a insha Allah rabbi.
To Bahago, Allah ba da sa, Allah sa a wace lahiya. Bari mu kira alƙanin Bello mu jiya, dama na kire ban samu wani ce, to bari mu kira abokin nan mishi mu jiya me zai ce.
Yayi.
Na gode.